Bismillahirrahmanirrahim. Ya fita zakka kashi na 9. Tana aikin gida da yawa, gashi bata cin isasshen abinci. She's so weak, that's why she's fainting. Please ku dinga bata da kyau saboda condition ɗinta. Okay, I will try, ya faɗa tare da cewa a bawa driver wajen. Ka je ka karɓi account detail ɗinsu na tura musu kuɗinsu, sai ka taho. Jikin Saminu har rawa yake, ya kira mama, tana ɗauka ba ko gaisawa ya ce, "Mama, yanzu doctor ke sanar da ni wai Maryam ciki ne da ita." Ci me? Ciki mama, mun shiga uku, ya za a yi yanzu? Tana ina? Tana asibiti. Ai kuwa dole a zubar da cikin nan. Ka bari a sallamo ta sai ka samu maganin zubar da ciki ka bata a wuce wajen. Ni idan banda furucin babanka ai da an daɗe da wuce wajen. Ita kuma mayyar ta ƙi ta kawo ƙararka a kashe auren. Ina ga wuyar da kuke bata kaɗan ne. Maryam ta samu hutu sosai a asibiti kafin aka sallamo ta. Wannan karan ma kamar wancan ne, ba wanda ya je duba ta. Direba ne ya kawo mata wayarta suna gaisawa da yayanta da mama, amma bata sanar da su komai ba ko maganar cikin kuwa. Tana dawowa a daren ranar ya shigo da maganin zubar da ciki ya bata, ta karɓa ta sha a zuciya ɗaya. Yace mata maganin ƙarin jini da lafiya ne. Wajen 3n dare ta fara ciwon ciki mai azaba, sai gumi take tana nishi. Yana ji yayi dariyar ƙeta. Barka, yanzu zai zube in huta. Haka tayi ta juyi har asuba kafin ciwo ya lafa. Ta tashi tayi sallah, ta zauna tana addu'a, kafin ta gama ciwo ya tafi. Ta tashi ta cigaba da aikace aikace. Sai da ta gama komai na aikin safe kafin ta shiga ɗaki tayi wanka zata kwanta ta huta. Kafin ƴan gidan su tashi, tunda tun asuba take fara aikin, kafin gari ya waye ta gama komai. Sai ta ɗan kwanta tunda yau Asabar basa fita. Tana cikin bacci taji an kira sunanta ta farka. Saminu ne, tashi ki zauna. Da sauri ta tashi gudun laifi. Lafiya kike kuwa? Ya faɗa fuska a murtuƙe. Lafiya lau yaya, bacci ne ya ɗauke ni. To jiya me ya hana ki bacci? Ciwon mara da ciki ne. Amma da na tashi na yi sallah har yanzu ban ƙara jin sa ba. To ki taso ki ci abinci ki zo ki karɓi maganin jiya ki ƙara sha saboda ciwon ciki. To yaya? Ta tashi ta shiga toilet tayi fitsari ta ɗauraye bakinta, ta zo tayi breakfast a kitchen. Ta karɓo maganin ta sha, ta kama wankin kayan yaya da Zainab sai nata. Bata ƙarasa wankin ba ciwon cikin ya dawo, sai juyi take akan sauran kayan tana murƙususu, sai da ta daɗe tana kama kafin ya lafa ta ƙarasa aikin gidan. Daren ranar ma ya ƙara mata maganin. Nan sai can cikin dare abu ya ci tura, ganin ta kusa mutuwa kafin ya kwashe ta ya tafi da ita asibiti. Basu je wancan da suke zuwa ba saboda kar a tuhume shi. Da ƙyar da siɗin goshi aka karɓe ta saboda ta galabaita. Ko da aka shigar da ita sun fi awa 5 suna abu ɗaya kafin suka samu nasarar tsayar da cikin. Ɗakin da za su zauna suka kai ta, tana bacci bata san inda take ba tsabar wahala. Bayan doctor ya fito ya shiga yi wa Saminu faɗan wani dalili ya saka su zubda ciki a gida ba tare da zuwa asibiti. Saminu yayi kamar bai san abin da yake faruwa ba, ya ce sai dai in ita ce ta sha magani ba tare da sanin sa ba. Gashi zata yi wa kansa illa. Yanzu cikin ya fita? No, mun samu nasarar tsayar da cikin, sai dai tana buƙatar kulawa sosai. Don haka sai tayi sati 3 a nan muga ko cikin zai zauna, kafin nan ka dinga kula saboda kar ta ƙara, in kuwa ta ƙara zata iya rasa ranta. Dabara ce ta faɗo wa Saminu ta yadda zai rabu da Maryam ba tare da Abba ya gane makirci ne ba. Okay doctor, dan zan ƙulla, nagode. Ya fita daga cikin ofis ɗin. Abbansa ya kira, sai da ta kusa tsinkewa ya ɗauki saboda yayi nisa a baccinsa. Ya sallama ya ce, dai lafiya ko a daren nan Saminu? Kuka Saminu ya fashe da shi tare da cewa, Abba, wallahi ban san Maryam bata ƙaunata ba sai yau, dan kullum sai ta gaya min bata so na. Ban yadda ba, ashe da gaske take. Inna lillahi, to me tai Saminu? Abba, Maryam ce take shan maganin zubar da ciki, wai ita ba za ta iya haɗa jini da ni ba saboda tsanata da take. Ya fashe da kukan munafurci. Abba gyaran murya ya ce, sai kayi haƙuri. Kowane rayuwa tana tafiya da ƙalubale. Amma zuciyar Abba yana ta tabbacin Maryam ba za ta aikata haka ba, sai dai in Hajiya Hindatu ce ta ƙulla wannan sharrin. Allah ya kyauta, ya ce kafin ya katse wayar ya kwanta. A asibiti Saminu ya kwana saboda wannan asibitin babu wacce ta yadda ta karɓi kuɗi. Cewa suka yi basa yin haka a wannan. Dolen shi yayi kwanan zaune. Washe gari dole ya je nemo wacce za ta zauna da ita, da ƙyar ya samu wata Yoruba. Ya biya ta kuɗi tare da shiryo mata kayan Maryam tana taya ta zama. Ko da za ta yi wani abun. Saminu ya kira mama ya gaya mata makirci da ya kulla, ya gaya wa Abba, ta ce Ai a banza dan bai yarda da kai ba, cewa yayi kai ne ka ƙulla, ko kuma aiki ne ya mata yawa har cikin ke barazanar fita. To yanzu mama ya zamu? Dan likita ya ce in dai muka ƙara bata maganin za ta iya rasa ranta cikin ya girma. Yanzu dole na je na saka malam ya kwantar da ciki. In ya so in kun shekara da rabuwa sai na saka cikin ya taso. Kaga za a ce cikin shege tai ko? Saboda bana son haɗa jini da ita. Dariyar mugunta suka yi shi da mama. Shikenan mama, zan turo miki kuɗi yanzu, dan Allah ki je da gaggawa. Sai wajen azahar ta samu ganin malam saboda yau an cika sosai kamar gidan biki. Ta gabatar masa da abin da take so, ya ce zai yi mata aikin cikin ya kwanta, amma sai ta ba da kuɗin rago saboda aljanu su sha jini. Haka ta bashi 100,000 k ta tafi cike da jin daɗi. Usman na hanyar shi na dawowa gida daga kasuwa sai ta yi tuntuɓe da abu, gashi dare ne. Wayarsa ya ɗauko daga aljihu ya haska sai ya ga wallet ne. Buɗewa ya sai ya ga ID card da wasu check ne sai kuma kuɗi a ciki. Tafiya yayi da shi gida, bayan ya tsaya yayi sallah ya shigo gida yake nuna wa mama. Ya ce bari na kira number da na gani a ID card ɗin. Na shaida mai na tsinta ne. Ya faɗi inda yake kuma na gaya masa inda nake saboda ya zo ya karɓa. Gaskiya kam ka kira shi ɗin. Yayi ta kira ba a ɗauka ba har 10 miss call. Haƙuri, gobe ka duba ID card ɗin ko zaka gane inda yake sai ka kai masa inda ya kira. Washe gari ƙarfe 8 sai ga kiran wannan mutumin mai wallet ɗin. Yayi sallama ya gaishe shi ya ce ya ga miss calls masu yawa jiyan kuma ya kwanta da wuri. Allah sarki, dama jiya ina dawowa daga kasuwa na tsinci wallet ɗinka, shine na duba na ga akwai ID card. Shi yasa na kira na tambaye ka inda kake sai na kawo maka. Ikon Allah, dama akwai sauran masu gaskiya a rayuwar nan tamu ta yanzu. Kamar kuwa ka san ina da buƙatar wallet ɗin saboda wani takarda da take da muhimmanci. Na gode sosai, bari na turo maka address ɗina ta message sai ka zo gida. Yanzu haka ma in dai baka da wani uzuri a yanzu. A'a, bani da shi, insha Allahu zan zo in na yi wanka wajen ƙarfe 9. Ya isa unguwar ya kira wayan mutumin ya fito ya ce su shiga. Anya ayi haka, ina so na fita kar lokaci ya tafi. Ka shigo don Allah, ni ma na shirya, ina so muyi magana da kai ne in nuna wa matata kai saboda na bata labari, sai mu fita tare na rage maka hanya ɗan samari. Da suka shiga aka kawo musu breakfast shi da mai gidan, matar gidan ta shigo suka gaisa tare da masa godiya. Dan check ɗin miliyoyi ne a cikin wallet ɗin da kuma ID card ɗin wani mai kamfani ɗin da suke son gani don yin maja tare da shi. Da bai gani ba ai abubuwa sun lalace masa. Da ƙyar Usman ya ɗan ci abinci sai da Alhaji yayi da gaske tukunna ya ɗan taɓa. Ya sunanka? Sunana Usman Sani. A wane aji kake? Na gama secondary school amma ban ci gaba ba kasancewar mahaifina ya rasu. Wayyo Allah, Ubangiji ya ji ƙansa da rahama. Ka burge ni sosai. Dan samun mai gaskiya irin ka yana da wahala. Dan haka ina so na taimaka maka. Kana da sha'awar ci gaba da karatu? Sosai ma kuwa, dan shine ma abin da na fi so a rayuwa bayan mahaifiyata da ƙanwata. Insha Allah zan baka kuɗi ka rubuta JAMB kai da ɗana in ba za ku damu ba, dan an fara registration dama. Ai kuwa Alhaji na gode, Ubangiji ya ƙara buɗi. Ai ni ke da godiya, baka san abin da kayi min ba ne. Yanzu kai saving ɗin number na. Zan dinga kiran ka. Sannan a ina kake aiki? Bana da aiki ɗaya, duk wanda na samu shi nake yi. Ikon Allah, to yanzu za mu tafi shagona a cikin kasuwa. Sai ka dinga aiki a can ana biyan ka albashi. In an samu admission kuma sai ka dinga zuwa makaranta, in ka dawo sai ka biya shago. Ƙwalla ce ta taru a gidan Usman. Alhaji, ban san da wani baki zan maka godiya ba. Ya fashe da kuka sai da ƙyar Alhaji ya kwantar masa da hankali suka fita zuwa kasuwa. Bayan sun shiga kasuwa, shagon da ya kai shi shima yana zuwa ya musu dako, shi yasa suna zuwa kafin ya ce wani abun suka ce Usman, kwana biyu ka guje mu sai yau. Ai kuwa gashi ka zo a daidai dan ga kwastoma za a kai mata kaya tasha. Gyaran murya Alhaji ya tare da cewa ai shi ma zuwa yayi yana aiki a nan. Ni na taho da shi. Ashe kun san shi? Kai Alhaji, wannan yaro mai gaskiya ne, ga mutunta mutane, ga ibada uwa uba. Alhamdulillah, masha Allah, na ji daɗin jin wannan furucin naku. Ya ba su labarin yadda suka haɗu da shi. Gaskiya yana da gaskiya. Usman yana son gobe ka fara zuwa shago. Kaga dama gobe gaba gobe 1 da wata. Mu je mota na baka saƙo. Bayan sun je mota ya bashi 100,000 ya ce ya je ya registration da komai na karatu sai kuma yayi buƙatu da sauransu. Gaskiya Alhaji sun yi yawa, ina laifin ka bani 20,000.
Ina ƙara baka abun, kar ka ƙara mun cewa bana kaso. To Alhaji, Ubangiji ya ƙara buɗi mai amfani. Insha Allahu zaka same ni mai riƙon amana da kyautatawa. Bayan sun rabu gida ya dawo yana bawa mama labari, har sujada sai da tayi wajen nuna godiya ga Ubangiji. Nasiha ta fara yi masa akan riƙe gaskiya da amana da kuma jajircewa da cire idon akan dukiyar da ba taka ba. Sannan zan shirya anjima da dare mu je mu masa godiya shi da matarsa. To masu sauraro, salam.